To fa, a yanzu dai kujerun sarakuna biyar a jihar Kano na ci gaba da girgidi, domin kuwa ana ci gaba da raɗe-raɗin dawo da sarkin jihar Kano wato Sunusi Lamiɗo Sunusi, kamar yadda majalisar dokokin jihar Kano ta amince da a sake yi wa dokar masarautu gyara. Tun da fari dai majalisar ta ce a dawo da wannan dokar da ta ɗora sarakuna biyar domin duba ta tsaf dalla-dalla domin gyara wasu abubuwa da ke cikinta, lamarin da ya sa al'ummar jihar Kano da ma na arewacin Najeriya tofa albarkacin bakinsu, inda suke ganin tabbas anya ba lokacin tsige sarakuna biyar ne ya yi ba tare da dawo da tsohon sarkin Kano Sunusi Lamiɗo Sunusi. Idan dai ba ku manta ba dai, a zamanin Ganduje an yi wa dokar kwaskwarima tare da samar da ƙarin masarautu huɗu, inda aka karkasa masarautun Kano zuwa gida biyar. Ko a kwanakin baya wasu ƙungiyoyi sun yi kira da a gyara kan dokar domin dunƙule masarautun Kano su zama ɗaya, tare da neman a cire sarkin Kano na yanzu tare da maye gurbinsa da sarkin Kano na 14 Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu. Tuni dai majalisar ta amince a maido mata da dokar domin ta yi duba a kai. To sai dai mutane da yawa na ci gaba da wallafa ra'ayoyinsu musamman ma a shafukan sada zumunta, inda waɗansu suke ganin tabbas cewar wannan abu ne mai kyau, yayin da a gefe guda waɗansu kuma suke ganin dama an ƙyale sarakunan sun ci gaba da sarautarsu. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan batu. Shin kuna cikin masu ra'ayin da a dawo da sarakuna ko a dawo da Sunusi Lamiɗo Sunusi, ko kuma kun fi so a bar sarkin Kano ya ci gaba da sarautar shi wato Sunusi Lamiɗo Sunusi?